Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Aure Ibada Ne. Ban isa ba kika ce Aisha? Eh, baka isa ba Zahraddeen. Idan kuma ka isa to a yi mu gani. Da Allah za ki bani gu wawuyar banza kawai. Idan kuɗinki ne ba sai mu gani ba, ni dai ba wawiya ba ce sai dai kai ne wawa. Kafin Aisha ta ƙare Zahraddeen ya ɗauke ta da mari a baki sai da bakinta ya yi jini. Ihu Aisha ta sa haɗi da wurgi da Shahid, da sauri Zahraddeen ya cafke yaronsa sannan ya yi mata tokari. Sai da ta faɗi. Ihu ta ci gaba da yi, Zahraddeen yana kwantar da yaro ya hau dukan Aisha, duk da hakan bakinta bai mutu ba. Shi kuma bai daina dukanta ba. Jin abin da suke yi ne ya sa Zainab zuwa ta kira Hajiya tare suka zo. Hajiya tana shiga ta kori Zahraddeen ya bar ɗakin sannan ta kamo Aisha ta zaunar da ita. Zahraddeen yana fita waje ya je gun motarsa ya buɗe ya zauna, a zuciyarsa yana faɗin, ke ɗin banza, uwar da ta haife ni ba ta hana ni abin da nake so ba sai ke. Wallahi aure na babu fashi, duk wadda ta ga za ta zauna ta zauna. Wadda kuma ba za ta zauna ba bismillah, hanya a buɗe take. Aisha tana zama ganin Shahida na kuka ya sa Hajiya ɗaukar ta. Ta miƙa wa Aisha ita sannan ta ɗauki Shahid ta fita da shi zuwa ɗakinta. Tana shiga lokacin Abba shi ma ya shigo ɗakin, ganin Shahid a hannun Hajiya ya sa Abba karɓarsa yana masa wasa. Hajiya ta ce, Alhaji. Na'am Hajiya. Ganin hankalin na kan Shahid ya sa Hajiya cewa, don Allah ka bani hankalinka na. Sannan ya bata hankalinsa sai da ta gyara murya cikin girmamawa ta ce, Alhaji, kana sane da maganar auren Zahraddeen? Wane aure kuma Hajiya? Wallahi ni ma ɗazun Zainab ta zo da kuka take faɗa min maganar auren. To ke Hajiya ya kin tambaye shi? Eh, na tambaye sa, me ya ce miki? Cewa ya har ma ya riga ya kai kuɗi. Da izinin wa? Wallahi ban sani ba. Ni wallahi Hajiya al'amarin son ya fara bani tsoro. Ki duba fa mata biyu yaya ya ƙare da su, da har zai je ya ɗauko wa kansa wani aiki kuma. Wallahi Alhaji ni ma kaina abin da na faɗi masa kenan. Amma ya nace a kan shi fa sai ya yi auren nan. Abu ɗaya kawai nake dubawa, kada na hana shi, ban san rabon da ke tsakaninsu ba. Ko kuma sanadiyyar hakan su zo suna aikata alfasha. Kaga kuma haƙƙi a kanmu. Hajiya kenan. Me kuma ya kawo irin wannan maganar yaron da aurensa matarsa biyu fa? Alhaji kenan. Masu mata huɗu wanda suka haife su suke aikatawa balle shi. Allah ma ya tsare insha Allahu, bari zuri'a ta taɓa. Ni dai ban ce zan hana shi ba amma ina masa tunanin abin da zai je ya dawo ne. Saboda yau da gobe sai Allah. Amma tun da ya ce yana so mu babu abin da za mu ce sai dai Allah ya sanya alkhairi. Amin Hajiya, amma wani hanzari ba gudu ba, 'yar gidan wace? Ya ce 'yar gidan Alhaji Isa ma'aikacin banki ne. Wani Alhaji Isa kenan? Wanda dai ka sani. To Allah ya kyauta. Amma a gaskiya tarbiyyar yaran gidan ne sai a hankali. Amma tun da ya gani ya ce shi ta yi masa, mu dai ba mu da ta cewa. Haka ne Alhaji, Allah ya rufe asiri. Amin Hajiya. Yauwa Hajiya, dama akwai maganar da nake so mu yi da ke a kan yaran nan. Wasu yara? Wasu yara kenan Alhaji? Su Shamsuddin da Nuruddin mana. Wani laifin suka yi maka ko Alhaji? A'a, ba su yi min komai ba. Amma a gaskiya Hajiya ba zan ɓoye miki ba, na gaji da ganin su hakan ba tare da aure ba. Saboda Allah Zahraddeen ne fa ƙasa da su. Amma ga shi zai kai ga mata uku su ba su ga ko ba su yi ko ɗaya ba. Gaskiya kam Alhaji, to yanzu menene abin yi? Abin yi kenan su fito da yaran da suke so a haɗa da na son kawai. Idan yaran da suke jira iyayensu ba su shirya yi musu aure ba, to babu dole da kaina zan nema musu. To shi kenan Alhaji, duk yadda kai daidai ne. Kamar yaya Hajiya? To Alhaji me zan ce? Gani na da ni da su da kuma abin da muka mallaka duk suna ƙarƙashin ikonka ne. Alhaji na jin haka kansa ya yi ƙato, murmushi ya haɗi da cewa Hajiya ta kenan. Shi yasa har gobe nake ji da ke. Ko da yau ne farkon haɗuwar mu sai hakan. Murmushi Hajiya ta haɗi da cewa Alhaji kenan ka fara daɗin bakin nan naka ko? Au daɗin baki ne ma kika ce, wallahi da gaske nake. Hmm kawai Hajiya ta ce. Ganin kamar ba ta yarda ba ya sa Abba ijiye yaron a gefe da cewa zo to ki ga wani abu. Jawo ta jikinsa ya yi ya rungume. Haba Alhaji, me kake yi haka? Jiya ba yau ba an ce wa tsohuwa ta yi rawa ta ce ɗan nan ta ina zan fara. Su Abba an tada komaɗo. Zahraddeen bai shigo cikin gidan ba sai around 12 a.m. lokacin kowa ya yi bacci amma ban da Aisha. Tana zaune Zahraddeen ya turo ƙofa ya shiga.
Can cikin zuciyarsa ya salama, ko kallon inda Aisha take bai yi ba, shigewarsa ya yi ya tuɓe. Har zai kwanta ya ga ta shimfiɗa yaro a inda zai kwanta. Ɗayan kuma tana hannunta, ya ce gyara shi, banza dai da shi. Da ke fa nake yi. Nan ma ta yi shiru. Aisha cikin tsawa ta ce me dan Allah? Wallahi na rantse da Allah idan kika sake daka min tsawa sai na miki dukan tsiya. Dama ba gamawa ne ba, Hajiya ce ta katse ni. Mara kunyar banza kawai. Ni dai ba ni ce mara kunya ba. Kafin ta ƙarasa ya ɗauke ta da mari, ihu Aisha ta sa. Ganin hakan ya je ya sa wa ƙofa key ya rufe sannan ya dawo. Wallahi idan na ji ko tari ne kika yi sai na miki wanda ya fi wannan. Ganin da gaske yake yi ya sa Aisha haɗiye kukanta. Zahraddeen yana tsaye a kanta yana faɗin mara kunyar banza mara kunyar wofi kawai. Inda kina da kunya don na ce zan yi aure har za ki tada hankalinki? Inda ba a aure ke za a auro ki? Ko kuma kin ga ina nuna fifiko a tsakanin ke da Zainab shine za ki kawo min iskanci? To wallahi daga yau daga ke har Zainab babu wanda zan ɗaga wa ƙafa. Aure kuma babu fashi, idan za ku kwantar da hankalinku ku kwantar. Idan kuma ba za ku kwantar da hankalinku ba ku kuka sani. Aurenka ɗin me? Ina ruwana da aurenka? Ki ma yi ruwanki da shi. Kai ka sani to. Kai ka sani, ka je ka auri mata dubu ma. Kin fi kowa sanin ba a auren mata dubu, inda ana yi da sai na yi. Shigewarsa ya yi ya je ya kwanta. Da safe bayan ya dawo daga masallaci ko leƙa Zainab bai yi ba, ɗakin Aisha ya koma lokacin tana kan sallaya tana lazumi. Gashi kuma Shahida ta tashi amma ba kuka take yi ba. Shure-shure take yi tana neman ta tada Shahid. Hannu Zahraddeen ya sa ya ɗauke ta da cewa baby na zo mu je kada ki tada bros ko kuma kin ga mommy tana sallah. Ɗaukar ta ya suka nufi ɗakin Abba, da sallama ya shiga ɗakin Abba. Abba da ke kishingiɗe ya amsa da fara'arsa yana faɗin son har ka shigo? Yi Abba. Dukawa ya a ladabce ya gaida shi sannan ya zauna. Hannu Abba ya sa ya ɗauki bebin sannan ya ce son, na'am Abba. Na ji wata magana a gun Hajiya, da gaske ne kenan? Eh da gaske ne. Ta ce har ka kai kuɗi gidan su yarinyar, iya haka ne. Kai da kanka ne ka kai? A'a Abba. Abba Sale ne ya kai min. Me yasa baka sanar da ni ba kafin a kai kuɗin? Ka yi haƙuri Abba. Ba magana na yi haƙuri ba ne, hujja nake so. Ka yi haƙuri kawai Abba, to shi kenan. Kada ka sake, insha Allahu. Budurwa ce ko bazawara? Bazawara ce. Ka san abin da ya fito daga ita daga gidan mijinta? I ta faɗa min dalili. Ka gamsu kuma ka yi bincike a kai? To shi kenan, Allah Ubangiji ya baka ikon adalci. Amin na gode. Zahraddeen bai ƙarasa ba su Yaya Shamsuddin suka yi sallama. Matsawa Zahraddeen ya ba su gu su ma suka zauna a ladabce suka gaida shi. Yaya Shamsuddin ya sa hannu ya ɗauki Shahida yana yi mata wasa. Abba ya ce Shamsuddin dama ina son ganin ku kai da ɗan uwanka. To Abba, Allah ya sa ba laifi muka yi ba. A'a ba laifi kuka yi ba. Duk da dai kun san da maganar amma zan sake tuna muku. Na me fa Abba? Maganar yaran da muka yi a baya. Wanne kenan Abba? Wanda kuka ce iyayensu sun ce sai sun ƙare karatu sannan za su yi musu aure. Ok suna nan Abba. Nuruddin da ke gefe ya ce Abba lafiya? Wani abun ne ya faru? Ba wani abun ne ya faru ba, dama maganar auren ne. Aure kuma Abba ƙwarai da gaske. Ni dai gaskiya Abba haƙuri za a yi min don gaskiya aure ba yanzun ba. Nuruddin kanka ɗaya kuwa? Ka san abin da kake faɗi? Abba ina sane mana. Kai fa Shamsuddin me ka ce? Ni ma Abba ba yanzun ba. Menene hujjar ku na faɗin hakan? Babu komai. Babu wani da kawai ba wani dalili. Sai dai me? Duk suka yi shiru Abba ya ce to wallahi ba zai yi ba. Idan ma bacci kuke yi to ku farka, idan ana wa mace auren dole to wannan karan maza zan yi wa. Ba zan yarda da iskancin banza ba. Ta yaya za a yi maza ƙosassu kamar ku ce ba za ku yi aure ba? Idan har abin da kuka yanke wa kanku kenan to wallahi ba na ko kuka fara kuna zina a waje. Da sauri suka ce kai Abba da gaske idan ba zina kuke yi ba ta yaya namiji mai shekaru kamar ku ce ba za ku yi sha'awa ba? To wallahi ba zan yarda da shashanci ba. Na ba ku nan da sati ku dawo ku sanar min da yadda kuka yi. Idan ya so sai na tura abban ku Sale. Saboda so nake na haɗa gabaki ɗaya da naku da na son. Da sauri suka ce wane son kuma? Ina da wani son ne wanda ya fi wannan? Nuruddin ya ce ba dai wani auren Zahraddeen zai ƙara ba. Shamsuddin da ke gefe ya ce ga zahiri kuwa. Zahraddeen da ke gefe dukar da kai ya ƙasa. Abba ya ce idan aure zai ƙara sai me? Ai ni ya fi min ku tun daga shi har mata na samu. Har mata na samu.
Duk murmushi suka yi sannan Shamsuddin ya ce, Abba, saboda Allah Zahraddeen ya dinga tara mata kenan da ƙuruciyarsa. Zahraddeen na jin haka miƙewa ya fita a ɗakin. Bayan ya fita ne Abba ya ce, ni ma kaina na yi tunanin hakan amma tunda ya nuna yana so, yaya zan yi da shi? Yaya za ka yi da shi ba ka ce Abba? Hana shi za ka yi, in ji Shamsuddin kenan. A'a, ni ba zan hana shi ba, tunda ba ni ke ciyar masa da su ba. Shi ko Yaya Nuruddin da ba magana ya cika yi ba miƙewa ya fita, shi ma Yaya Shamsuddin fita ya yi ya bi ɗan uwansa. Bayan sun koma ɗakinsu ne Yaya Shamsuddin ya ce, kai bros, kana jin Abba kuwa? To ba tare muke ba, to yanzu me ka gani? Ni dama ko da Abba bai yi magana ba ina so na yi masa magana, amma abin da yana ni masa magana ina so sai kun daidaita da ita tukunna. Wa kuma? Haibat mana, waye kuma Haibat? Ina maganar Amina. Wace Amina kuma 'yar rainin wayo? Wallahi idan ba Allah ne zan auri Amina ba, wallahi ba zan aure ta ba. Yarinyar da ta maida ni kamar ATM card, kuma rana ɗaya na ce ban da shi ko ɗaga wayarta ba ta yi. To kai kana ganin hakan ina kuma ga idan mun yi aure? Wallahi yarinyar ƙarama zan aura wadda zan juya ta ta yadda nake so. Ka yi daidai ɗan uwa. Ni ma abin da ya haɗa ni da Salaha kenan shi ya sa tuni na fita harkarta. Yanzu wacce na samu this year ta ƙare SSCE ɗinta. Idan mun daidaita ita zan aura ni ma. To shi kenan Allah ya datar da mu. Amma mata sun zama abin da suka zama, ta haka ne ake samu a cuce su. Shamsuddin ya ce wawaye ba. Fatima tana fita ta kaba daidai da lokacin Bilyaminu ya tattaro dukiyar Nasir wanda yake hannunsa ya kawo gida Kano. Alhaji mahaifin Nasir ya ce tunda da kansa ya roƙi arzikin cewa ko da bayan ransa kada a daina kula da marayun da yake kula da su. Amma shi dai yanzu babu abin da zai ce, duk abin da Fatima ta yanke shi kenan. Fatima na kuka ta ce babu damuwa insha Allahu zan ci gaba har ƙarshen rayuwata. Bayan an gama haɗa dukiyar tsaf Fatima ta ce ta wakilci Bilyaminu da ya ci gaba da juya dukiyar ya ci gaba da business ɗin yana fita da su kuma za ta kira customers ɗinsa ta sanar musu. Bilyaminu ya murna sosai da jin hakan. Bayan tafiyar Bilyaminu ne Abba baban Nasir yake cewa Fatima ba naki ba ne amma me zai sa ki ɗauki dukiya mai yawa haka ki danƙa wa yaran aikin Nasir? Halin mutum yanzu sai Allah. Haka ne Abba. Ai ba zan sakar masa duka ba ne ba. Bayan kwana 2 ni ma zan fara business ɗin da kaina. Idan ya so duk wasu abu da ake buƙata sai ka rinƙa aiko sa yana siya ya kai min can. To shi kenan hakan ma ya yi. Tun bayan fitar Fatima ta kaba zaurawa suke zariya da na Allah da na Allaro. Mafi yawanci dan kuɗin da Nasir ya bari ne ya sa suke zuwa. Amma Fatima ba ta sauraron su. Baban Nasir ya yi faɗan har ya gaji amma a banza. Ganin zai matsa mata da maganar aure ya sa ta kwashi yaranta ta koma gidan babanta da zama. Ita da yaran. Ko da babanta ya tambaye ta dalilin dawowa gida babu wanda ta ɓoye masa. Hakan ne ya sa ya ce ta zauna zuwa wani lokacin. Maganar su Zahraddeen da yayyinsa saura sati ɗaya gida sai faman gyare-gyare ake yi. Da yake yau Aisha ce ke da girki Zahraddeen ya yi wanka zai fita ya ce Aisha na'am. Don Allah masu aiki za su zo gyara ɗakin Rukayya. Ina so ki yi musu abinci. Aisha ta kalle shi ƙasa da sama. Aisha ta yi masa kallon sama da ƙasa sannan ta ce ba zan iya ba. Me kika ce? Na ce ba zan yi ba. Ni ne fa Aisha, don kai ne sai me? Haka ne Aisha ba ki da laifi Allah ya shirye ki kai ka sani. Bai tanka ta ba fita ya zuwa ɗakin Zainab tana zaune a bakin gado ya shigo. Fuska a ɗaure ta ce har za ka fita kenan? Eh zan fita kenan. Dama na zo na sanar miki ne masu aikin ɗakin amarya za su zo gyara. Don Allah abinci nake so ki yi musu. Akwai kayan miya jiya na ƙaro suna cikin firij. To kawai ta ce sannan ya fita. Yana fita hawaye ne kawai suka zubo mata. Miƙewa ta je kicin ta fara aiki tun kafin su zo saboda kada ta makara. Ko kafin ta ƙare su zo su fara aiki. Aisha na ganin zuwansu ta shirya zuwa unguwa babu uban da ta sallama. Babu uban da ta yi sallama da shi daga gidansu. Daga gidan ta wuce gidan Ubaida suka sha hirarsu. Ba ta dawo gida ba sai bayan isha'i Zahraddeen yana shiga gida ita ma ta shiga. Ganin tana shigowa ta gate mamaki ya kama shi amma bai ce da ita komai ba. Har ta shige ɗakinta.
Da yake Ubaida ta riga da ta yi wa yaran wanka, shi ya sa Aisha na zuwa. Kwanciya kawai suke saboda mamaki. Zahraddeen kasa magana ya ido kawai ya zuba mata. Washe gari da safe bayan Zahraddeen ya fita, Zainab ita ma ta shirya ta nufi gidansu. Ita da yara bata dawo gida ba sai bayan magariba. Ashe Zahraddeen yau bai daɗe ba kamar yadda ya saba daɗewa ba. Zainab na sallama Zahraddeen ya zo falon ya ja ya tsaya, tana shiga ya ce, da izinin uban wa kika fita? Zainab ta yi shiru, ba da ke nake yi ba, ka yi haƙuri. Ba na son maganar banza. Wai me kuke so ku maida ni ne iye? Wani sabon iskancin kuka ɗauko kowane shege ya rinƙa fita ba da izini na ba? To wallahi ba zan ɗauki rainin wayo ba. Duk wanda ya ƙara fita ko nan da bakin gate ne wallahi sai na kakkarya masa ƙafa. Idan kun ce ƙarya ne ku gwada. Aisha na ɗakinta tana dariya haɗi da cewa Allah ya ƙara, ba dai komai nake ce sai kin yi ba. Idan wani ya rawa ya samu kuɗi wani ko sai dai duka. Zainab na shiga ɗaki Zahraddeen shi ma ya shiga, har ƙasa ta duka ta ce, don Allah ka yi haƙuri. Wallahi mancewa ne na ɗauka na sanar maka ne. Banza ya da ita ya hau gado ya kwanta. Ana saura kwana 2 biki Zahraddeen ya kawo musu turame zannuwa super wax kala biyu haɗi da kayan yara Shahid da Shahida kala uku uku haɗi da takalma. Abba da Islaha kala bibbiyu. Ranar Juma'a ana sakowa masallaci duk aka ɗaura musu aure. Yaya Shamsuddin, Yaya Nuruddin da Zahraddeen. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.